Guys, welcome to the Humtech Crypto Village, a beautiful homeland for real Cryptonians. Wannan gidanku ne, you Cryptonians. Don haka, ka kasance ɗaya daga cikin memba na Humtech Crypto Village. Idan kai ba memba ne, ka biyo mu daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe domin jin wannan update, sannan da ganin yadda za ka zama memba a nan gaba. Wannan update ɗin, kamar da kuka sani, ana yin mining na Telegram sosai yanzu ko kuma na application za ku samu, kuma ana cewa gas fee, gas fee, gas fee for withdrawal. So ku biyo mu ne daga farkon bidiyon nan har zuwa ƙarshe, zan ba ku wani dama da za ku na samun kyautar gas fee ba tare da kana shiga stress ɗin yadda za ka mallaki gas fee ba. Ko da baka da kuɗin siyan gas fee ko kana da kuɗin siyan gas fee, wannan hanya ce za ka yi amfani da ita wajen mallakar ma fiye da gas fee ɗin in kana so. Ku kalli bidiyon nan daga farko har zuwa ƙarshe domin samun yadda za ka samu gas fee na kowane irin mining kuma successful kuma a kyauta. Mu je cikin bidiyon. So kamar yadda kuka gani, yadda za ka yi register ba wani abu ake buƙata ba, za ka saka suna ne. Kar ka ga suna, ba wai sai ka sa full name ɗinka ba. So for example, za ka iya sa Mamman Idi Isa kawai ka bar shi haka, ko kuma just in mu ne za mu iya amfani da shi, mu sai mu saka Humtech ne as in username kuma as in name, ko let's say mu sa haka Humtech. Email, za ka saka email ɗinka wanda kake gani shi kake so. Nan kuma za ka saka password, strong password. Kamar da ku gani yanzu, kowa mukan ƙoƙari mu nuna mutane da ake creating strong password. A harkar crypto ba a san password ɗin da ba strong ba. Make sure ka saka password ɗin da kake da amfani da ita strong one. So then sai kai clicking sign up. Abinda ake buƙata kenan. Kasancewar mu mun yi register, so za mu taɓa login ne. Sannan kuma you can get $10 for free in kai sign up da su for now. So in kai amfani da link ɗin mu kai, you can get that $10. So da mu sign in ne saboda already we have the account in ko. So bari mu sign in. So in ka zo ka taɓa sign in, da ka sa email ɗinka, sannan sai password ɗin da kai amfani da shi, sannan sai ka yi hitting na sign in. So let us sign in we too. So kamar yadda kuka gani, bayan na shigo ban nuna muku ainihin dashboard ba, na shigo nan ne sannan na ci gaba da nuna muku. So let us tell you and show you this thing. Kamar yadda kuka gani, wannan shine payout ɗina. So idan kuka kalla da kyau, wannan ga date, wannan ma ga date, wannan ma ga date. All these thing is my payment da na yi receiving. Idan kuka lura, wannan date ɗin ma na yau ne, time ɗin ma idan kuka lura wannan kuma na jiya. So idan kuka duba kuka scrolling har zuwa ƙasa, za ku ga my payment har ku je ƙarshe. Sannan zan iya zuwa in taɓa next page, sannan ku ga next payment ɗin na waɗannan da suka gabata. So daily nake receiving wannan, amma two times. So na yi sha'awar na sharing to you know guys, saboda almost ina cikin wannan for long time, amma ban taɓa sharing to anybody ba. For this time naga yana buƙatar mutane na su sani, musamman you Humtech Crypto Villagers, because you are my city village that I am proud of you. Shi ne na ga ya kamata in ba ku wannan damar da za ku na samu even for free ma ba za ka iya yin upgradement ba. This wannan shine za ka samu sauƙin siyan gas fee ba tare da kana stress ɗin ban da kuɗi ko kuma a launching a gaban da baka da kuɗin siyan gas fee ba. Ko kuma in ma kana da daman, so za ka iya amfani da wannan damar wajen mallakar fiye da gas fee ɗin. Kar ku ji ina cewa gas fee ka ɗauka iya gas fee za ka iya mallaka a cikin nan. Za ka iya upgradement, ka iya samun more than ma yadda kake expectation. Ana upgradement. Kuma wannan legit update ne, kar ku ɗauka site ne irin na scammers ko ana guduwa. It's a permanent site da za ka iya sa ko nawa ne na kuɗi, baka da problem da shi. So idan ka duba duk wannan payment ɗin I received them, kuma is paid, is paid, is paid, showing that na daɗe a ciki ina amfani da shi. So na yi sha'awar in sharing to you ne guys, saboda kun ga ana ta mining, mining, mining. So kuma mutane suna fuskantar ƙalubale wani lokacin a yi update, an yi mining, an zo gaɓar baka da kuɗin siyan gas fee. So in kana wannan mining, insha Allah za ka tara kafin a ce an yi launching wani update, ka tara yadda za ka samu gas fee. So za ku ga ai Litecoin ne, amma kuma ana samun gas fee ne in Ton ko in Ethereum. To shine abinda za ka yi in ka tara, za ka yi withdrawal daily two times a day. In ka yi withdrawal ɗin nan zai tafi wallet ɗinka. So simple and clear, in ka tara da yawa, ka tara, ka tara, ka tara ɗin, dan baka taɓa shi. Sai ka yi convert into Ethereum or into Ton. Kaga shi kenan, sai ka tura a can wurin gas fee ɗin kenan. Simple and clear. So idan ka duba da kyau, ka ɗan scrolling kaɗan, muka ɗan scrolling kaɗan. So za ku ga minimum withdrawal per day is two time. So sau biyu kacal za ka cire per day. So idan kuka duba wannan, kamar ni a yadda na cire, na cire ƙarfe 6:30, na zo na cire ƙarfe 8. Kun ga na bada interval ɗin wajen awa nawa. So wannan ba wai compulsory ne ka bada interval na long hours ba. Kawai abin da ake buƙata, interval ɗin dole ya kai awa 1. In ka cire na farko, to tsakanin shi da na biyu ya kai awa 1. Kar ya gaza awa 1. In ya gaza awa 1 ba zai fita ba. Dole ba za ma su bari ka cire ba, amma yana wuce awa, yana kaiwa awa 1 cos daidai daidai za su bari ka cire. So za ka iya kuma bari ka haura ma, baka da matsala, wannan ganin damar ka ne. Ma'ana yanzu in ka cire 6, za ka iya bari sai 10n dare ma ka zo cirewa zai fita, ko kuma sai duk lokacin da ka dawo kafin dai next day in ka dawo zai fita. So shine two times per day ɗin, sau biyu a rana. Sannan ana iya upgradement. Sannan kuma bari in nuna muku Cewar kusan ma cewar na daɗe a cikin wannan program ɗin, bari mu je in nuna muku can dashboard. So idan kai estimate, za ka ga ina da 7 Litecoin. 7 Litecoin, ka yi estimate cewar wane irin speed ne ko kuma wane mataki ne zai sa ka tara 7 Litecoin a wannan mining ɗin in baka jima ba. Dole sai in ka jima. In har za na iya tara wannan, kaga cewar na jima ina amfani da wannan website ɗin. So don haka in kana da interest in upgradement, za ka yi upgradement, baka da wani problem. So in kana son link ɗinka kuma, in kana so ka yi for affiliating kenan, ka yi sharing, so gashi nan. Wannan wurin shine za ka samu link ɗinka, gashi nan. In ka taho daga dash, daga fiskan kan jawo, ga wannan wurin da kuka gani, wurin payment ɗin ƙasan shi, gashi nan. So a nan ne in kuka duba, gashi, good. A nan za ku ga link ɗinku, kawai za ka yi danne shi ne sai ka yi copy. In ka yi copy shi kenan. So gashi ma in ka yi scrolling, wannan shine wurin da za ka yi upgradement. Wannan in ka yi upgradement za ka na samun 1.0.1 Litecoin per day. So a wannan kenan in ka yi upgradement version 1.1 kenan, premium version 1.1. So ga ta again version 1.1. Idan ka duba version 1.1, ga ta nan, za ka samu 0.1 Litecoin per day, minimum 0 2 per day, kun gani. So ga kuma next one, version 2.1.2, ga ta version 1.2, ita kuma za ka samu 0.2 Litecoin per day. So minimum withdrawal is 2 per day. So you can buy it, za ka biya Litecoin guda ɗaya ne in kana son ta. Ita kuma wannan idan ka yi scrolling, ita in ka taɓa, in ka shiga, za ka ga me za ka biya shi ma. So ka shiga cikinta. Wannan dai gashi nan, gashi nan sun ce za ka biya Litecoin guda ɗaya ne. Shi kuma Litecoin dala 60 ne, ina ga dala 60 in za ka siye ta in kana so. Ga version 1.3, za ka biya 2 Litecoin in kana so, 5 withdrawal per day, za ka na samun 0.4 per day. So idan ka dawo, za ka zo ga ta ƙarshe. So no withdrawal limit, za ka siye ta 3 Litecoin. So wajen dala 200 za ka siye ta kenan, version 1.4 kenan. Sannan so za ka samu 20 Litecoin per day, 20 Litecoin per day. So za a yi maka 50% off, za a maka ragi again 50%. So ita 20 Litecoin ne, wannan kuma 2 Litecoin. Wannan is height, oh, 3 Litecoin wannan, wannan is 2, wannan is last one. Ita ne wadda no withdrawal limit, unlimited withdrawal za ka iya yi per day, unlimited withdrawal. So za ka na iya yin per earning rate ɗinka zai zama 0.15 Lite per minute da kake iya earning per minute. Per year kuma ga abin da za ka ke iya mining per year. So 20 Litecoin per year, one year mining Litecoin 20 da ka iya yi per year kenan. So kaga sai ka yi estimate, sai ka ga wacce kake da interest in upgradement. Wannan is not definitely fa, wannan shafin na upgradement ne in kana so kawai. So amma in baka da interest, kana register za su barka a shafin wadda ba sa buƙatar yin upgradement ne. In kana upgradement, in ka zo wannan site ɗin, kawai abin da zaka zo, sai ka zo ka zaɓa wacce kake da iko ko kake da dama da zaka iya siya a cikin su. So sai ka je ka yi upgradement ɗinta lafiya lau. Idan za ka yi withdrawal kuma, nan wurin ake taɓawa. Kana taɓa kan shi kamar yadda kuka gani, in ka taɓa za ka zo ka yi pasting Litecoin address ɗin da ka kwafo na exchange ka, sannan ka taɓa nan. Idan ka taɓa, let's say a misali, so a misali wannan Litecoin ɗin address ne na yi pasting a misali, sai in taɓa. So in na taɓa, wannan ba Litecoin address ba ne, shi yasa ku ga nuna invalid. So abin da nake son nuna muku a wurin, bayan na taɓa nan zai bani wani lissafi ne turancin sa nan da wani bayani. To kar ka damu, kar ka taɓa ko ina again. In ka taɓa taɓawa farko, taɓa ta biyu ma nan zaka sake taɓawa. Za su nuna maka wai you can kaza kaza kaza. So kar ka, in ba upgradement zaka yi ba, kar ka taɓa abin da za su nuna ma a nan, sai ka rabu da su, sai ka sake taɓa kan nan ne, sai su tafi su tura maka. Daga nan zaka ga yayi nuna successful. Wannan abu shine abin da zaka yi. So sai nan dashboard ɗin, in ka zo ka taɓa payout ɗin nan, zaka ga wadda mutanen da suke ake ta biyan su a kullum a payout ɗinka. In kai scrolling, wannan duka da kuka gani mutanen ne da suke ta withdrawal. Kuma is live fa, live. Kun ga wannan one minute ago, wannan one minute ago, gashi nan yana version 1. Kun ga wannan yana free version ne. Kun gani yana free version. Yawwa, gwara da na shigo nan free version, kun ga abin da zaka ke cirewa per day kenan in kana free version na kyauta kenan. Kun gane? Wannan kuma kun ga shi wannan ya upgrade yana version 1.1. Version 1.0 shine for free version. Version 1.1 shine ake upgradement. So in kana da interest, so kun gani shi ma gashi abin da yake cirewa, an tura mishi one minute ago. Haka za ku yi gani, gashi nan. Kun ga wannan ma free ne, yana free ne version. Kun ga wannan ma for free ne, wannan ma yana free ne. So good. Ga kuma ga wani yana version 1.3. Kun ga wannan upgradement ya je kusan version na ƙarshe wanda ya biya Litecoin guda biyu kenan. Shi ya biya Litecoin guda biyu yana wannan version ɗin. So gashi nan za ku ga masu free da masu upgradement ga su sunan. Sai dai wata kaga kana da interest. So shine wannan a gurguje mun za mu dakata haka. So saboda bidiyon zai yi tsawo, ya fara yin nisa. Wannan shine a gurguje. Za ka yi wannan update ɗin, za ka samu free gas fee ko a version na free kake. Wannan legit site ne, kana da ikon da zaka sa Kuɗi kai upgrade mai, kana ikon da ka yi for free. So a shawarce duk 'yan baiwa ku yi rijista wannan. Sannan da Allah a yi sharing wannan bidiyon ya zama ya tafi viral ta yadda mutane da yawa za su amfana. Kun gane? So mun nuna muku amma ba mun faɗa muku yadda za ku samu link ɗin ba. Yadda za ka samu link ɗin, ka duba comment section na bidiyon nan, ko kuma ka duba description na wannan bidiyon, ko kuma ka biyo mu in a minute mu nuna muku, a minti 1 mu nuna muku yadda za ku kasance tare da wannan link ɗin. So afwan, kafin a tafi magana a nuna muku yadda za ku samu daman da za ku mallaki wannan link ɗin, so zan ɗan nuna muku wani abu. Kar a manta, shi wannan an yi register a homepage za ka yi saving. So ga wanda suka san yadda ake saving a homepage sai su yi, wanda ba sani ba, ba wani abu bane. In ka zo ka nan wurin, ga wannan arrow da kai a browser ka, wacce za ka ga ba arrow bane, za ku ga kamar irin wannan dash ɗin ko kuma wani ɗigo ɗigo guda uku. Duk ma me ta nuna maka, ko arrow nan ko irin wannan abun ko kuma ɗigo ɗigo guda uku a nan wurin. So shi za ka taɓa just like hakan nan. Idan ka taɓa zai baka waɗannan option ɗin. So za ku ga a nan idan ka taho za ka duba cewar akwai add to the home screen. Let's say bari in nuna muna. In na scrolling, kun gani? In na scrolling gashi, kun gani, add to home screen. Kun gan shi? Shi ake taɓawa. Shi ne da ake adding browser in ka yi shiga website kuma bai shi da application, ko yana da application amma yana da damar da za ka yi saving a browser, kuma in ka fi jin daɗin amfani da browser, dan akwai abubuwan da za ka ga suna da website suna da browser, sai ka samu browser ya fi daɗi akan application ɗin. So wannan wurin ake taɓawa, add to home screen. In ka taɓa shi kamar haka zai nuna maka sunan. In ka ga dama za ka iya barin sunan, in ka ga dama za ka share sunan. In ka ga dama sai ka share. Let's say misali sai na ga sharewa ne zan yi, sai in yi haka. Let's say sai in bar shi Litecoin ɗin nan. Kawai Litecoin ɗin kawai nake so haka, ko kuma ina so in ƙara wani abu dai wanda zan iya ganewa. Let's say a misali ko sai in bar shi. So in na so haka nake so, sai in goge ko in ƙara ko in rage ko in canza masa suna, in sa masa wani sunan daban. So duk yadda kai normal ne, sai ka zo ka taɓa kan add. Kana taɓa kan add, so sai ka ɗan jira, sai ka jira. Good, zai sake nuna maka add, sai ka taɓa. Wannan shine na ƙarshe. Kana adding, kana taɓa, ni ba zan yi taɓa ba saboda ina da shi, zai ƙara samun ne wani, so bana buƙata. So kawai ka taɓa, kana taɓa, in ka taɓa home screen ɗinka zaka ga wannan sunan da ka sa. Kun ga ai wannan sunan na bari. So in wani sunan ka saka, wannan sunan zaka je ka gan shi da sunan a home screen ɗinka lafiya lau. So wannan shine a gurguje. Sannan ku zo ku ga yadda za ku samu link ɗin. So bidiyon da ya yi tsawo, duk da ba ma son ya yi tsawo fa gaskiya. So as usual, kamar yadda ku gani, za ka taho nan wurin. So kamar yadda kuka gani, za ku taho nan wurin, wannan wurin. So kamar yadda muka sha nunawa, sai ka taɓa wurin alamun searching ɗin nan. In ka taho sai ka rubuta Humtech. Kun gane? Ga wanda suke ganin bidiyon mu a baya, mun sha nunawa Humtech Crypto, ko ka rubuta Humtech Crypto Village complete, ko ka sa Humtech Crypto, nan zai site ɗinmu zai fito maka. So za ka iya sa complete. So in ya nuna maka, so kun ga gashi dai yadda muka yi, ko kuma ka duk yadda kai dai zai nuna maka site ɗinmu kai tsaye. So gashi nan kun ga yadda muka rubuta Humtech ɗin crypto ko. So in ya nuna maka gashi nan, sai ka taɓa. So kana taɓawa zai kai ka site ɗinmu ne kai tsaye. Idan ya kai ka, za ka ga joining a nan wurin, sai ka taɓa joining. So idan ka samu lokacin da ka ga bidiyon nan posting ɗin ya yi nisa, hikiman da za ka yi kawai sai ka zo ka taɓa nan wurin. So sai ka taɓa, za ka ga search a cikin channel ɗin tamu kenan. Kana taɓawa, so sai ka ga a rubutu gashi nan, ga kuma abubuwan, ga dashboard. So sai ka rubuta, so me muka sa a sunan update ɗin, sai ka lura. Kun ga abin da muka sa miner. Kun gani abbreviation mu aka sa Litecoin miner ko LTC miner, Litecoin miner, sai ka taɓa search. So in ka taɓa search, so duk search, duk abin da muka posting da wannan sunan zai bayyana maka. Kun ga yanzu dai da muke bidiyon mun yi posting ɗin shi, shine last post ɗin mu. So amma in ka zo ka samu post ɗin ya nisa, zai jawo maka shi. Kun ga ya maka marking, kun ga dai maka marking ɗin shi, zai jawo maka shi kamar yadda kuka gani. Shi ma anan ɗin LCT miner ne. So ma a update ɗin kun gan shi LCT miner muka sa saboda in ka zo searching ya jawo maka shi cikin sauƙi. So sai ka zo ga link ɗinka sai ka taɓa. So sai ka yi registration. Wannan shine yadda za ku samu link ɗin, ko kuma ku je description na wannan bidiyon ko kuma comment section, duk yadda kuka je. So wannan shine a gurguje. Bidiyo da ya yi tsawo kamar yadda muka ce ba ma so ya tsawo. Ma da bidiyo na gaba, kar a manta a yi sharing, a yi liking, a yi subscribing. Mun gode.